A mutumin da yake son 'yan mata, ko kuma in ce mata su riƙa ƙaunarsa sosai, in suka gan shi su cika maza su cinye shi. To ga sirrin da ake yi, amma dan Allah ka a yi wannan abin da niyyar fasikanci. Ban bayar da wannan niyyar ba. Na ba da ne ga mutumin da ya daɗe gida bai yi aure ba, ko mutumin da yake yawan zuwa neman aure magana tana lalacewa. To in kai wannan, alfarmar Annabi, magana za ta zauna. Kuma sannan ko waɗanda ma ɗin mata suka ganka za su riƙa jin suna ƙaunarka sosai a cikin zuciyarsu. Kuma sirrin bai da wahala. Kawai ka je inda ake sai da kayan ganye na magani, ka ce a baka kafin malam, a baka rimin samari, a baka farar biya rana. Wannan ukun su zaka sau ka haɗa ka daka su, sai ka sawo turare ko ma wani irin kala ne, amma ni da Bintu Sudan nake bayarwa. Sai a barbaɗa maka su ciki haka, in ka daka sai sun bushe sai ka daka. In busushin ka samo za su yi. Kafin malam, farar biya rana, rimin samari, a daka su zama gari, a zuba cikin turaren kaɗan, ka riƙa shafa a jikin ka, fita ka ga ikon Allah. Wannan mujarraban ne da izinin Allah. Sai na biyu kuma, mutumin da yake so matar shi ta yi yaji ta ko tana yawan yaji, baya son ta ke yi, a je a nemi sawu na barbarta, ita ake ce masa bara, a ɗebo su, a samu roba ka daddatsa ka zuba su cikin robai, ka buɗe bakin robai ka ce bismillahir rahmanir rahim, wance ka kira sunanta ka tofa a ciki ka maida ka ɗaure, ka gina a cikin gidan ka binne, ko kuma a wani guri inda ba za a tone ba, ka ce na kafe wance, Allah ka zauna da ita a cikin gidana, albarkacin manzon Allah ba za ta ƙara yin yaji ba. In Allah da ko mai kai mata tana gidan ba za ta iya fita ba. Sai na uku, sirrin da ake ƙara san sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallam Muhammadur Rasulullah shine kullun dare na Allah za ka yi mai salati 1000. Kullun dare za ka yi mai salati 1000. Sirri ne wanda ɗauke da abu uku. Na farko, wallahi ba za ka yi talauci ba. Na biyu, za ka riƙa ganin manzan Allah. Na uku kuma, Allah zai ƙara ma san manzan Allah a cikin zuciyarka. Wannan shine sirrin yi wa Annabi salati. Ine ma kowa fatan alkhairi. Allah ya banmu da mai gida sallallahu alaihi wasallama. Daga almajirinku Halifan Fada Jibi a cikin Najeriya. A masu amfani, ina ƙara na gaya musu da sunana a cikin page page nasu. To idan za ka ɗauki bidiyo na ka ɗora page ɗinka, ba zan hana ka ba, amma ka cire sunana, kuma kar ka ɗora number ka a gurin, ka bar shi haka, saboda wasu suna yaudarar mutane da sunana. Ko yau an kawo min complaint, Malam Abubakar ya gaya min kuma ya kunna min da kaina na ji wani mutum ya yaudari wata mata da sunana, kuma ba ni ba ne ba. Ku riƙa lura da kyau, ku duba ku gani. Lamba ta mai 090 ce 36 88 6757. In dai ka kira wannan nan baka same ta a kashe, bai zama gaskiya ba ni ba ne, call forwarding take. Special lambobi na suna cikin call forward, dan haka sai a kiyaye da haka. Ina ma kowa fatan alkhairi. Idan kuma ka rubuta sunana a cikin Facebook zaka samu abubuwan da nake ba da na alkhairi. A cikin YouTube ma akwai. So don haka kiyaye kuma da nawa za ka ga suna bambanta da sauran nasu. Duk wanda ba nawa ba za ka ga alamun daga TikTok aka ɗauko shi aka ɗora. In ka lura za ka ga akwai hoton TikTok. Shi kuma nawa za ka ga directly bai da hoton TikTok, ni ne na ɗora. Ine ma kowa fatan alkhairi. Masoya, ai sharing dan al'umman manzon Allah ta ƙaru. Ine ma kowa fatan alkhairi.